Idan ka raina inda kake. Babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Irin yadda ita ba ya damunta. Da faɗa da komai ya samu 'yar natsuwa ta hanyar zubar da wahalar da ta ƙara daddaɓe masa mara. Da harara ta bi bayansa ta watsa hannayenta ta yi ɗakin wajen da yake ajiyar kuɗi ta buɗe ta kwaso don tana so ta aika wa mamanta. A ƙasan zuciyarta kuwa tana ayyana za ka gama fashin ne. Ni ɗin dai ni za ka dawowa don na san abin da ka ɗora wa kanka na ba ka hulɗa da macen da ba ta kai mizanin shekara 26 zuwa sama ba. Wannan 'yar shilar taka sai dai ta gaji ta kama gabanta banza da ita. Sudais na fitowa Samir ya ƙaraso. Da sauri ya karɓi jakar hannunsa yana gaishe shi da tambayarsa sauƙin jiki. A taƙaice Sudais ya amsa shi da alhamdulillahi. Tafe suke Sudais na zaune gefen direba Samir kuwa na tuƙi shiru-shiru cikin motar sai uban sanyin AC da ke tashi. Sudais murya a dake kamar yadda ya saba ya ce, "Ka dakata mu sha kofi." Samir ya amsa da an gama. Wani makeken rastoran ne na masu hannu da shuni. Nan Samir ya kai motarsu gefen wajen park ya tsayar da motar suka fito. Idan ka gansu sai ka yi tsammanin abokai ne. Domin Samir ma sabon jini ne mai son kama kansa. Sosai ya iya gayu da haɗe fuska idan hakan ya taso. Sudais kuwa tafe yake cikin tafiyarsa ta ƙaƙƙarfan namiji. Sai ka ce irin Turawan nan masu shegen ƙarfi, domin a yau irin shigarsu ya yi. Wajen kujerar ya ja zai zauna ya ɗan ɓalle botan ɗin rigar kwastam ɗin tasa na tsakiya, wanda daman shi kaɗai ne ya saka ya zauna inda Samir ya yi command ɗin abincin ya ja shi ma ya zauna. Sudais ya tsare Samir da kallo tamkar juju na ƙarewa mai laifi kallo, don ya ingiza shi ya faɗi gaskiya. Wannan kallon duk ya saka Samir a uku. Damuwa ƙarara a fuskarsa da tsoro domin Sudais bai taɓa yi masa irin kallon ba. Shi ya kasa samun natsuwa sai ɗan mutsu-mutsu yake yana ɗan ɗagowa ya kalli Sudais ya sadda kansa ƙasa. "Me ka ce sai na yi?" Sudais ya jefo wa Samir tambaya a dake ba tare da ya ba shi ƙofar gane me yake nufi ba. Nan da nan zufa ya fara karyo wa Samir ya ɗan gyara rigar shaddar jikinsa. A ransa yana ayyana ni na san ba banza ba, domin a kamfani ba irin cafe ɗin da babu, amma wai oga ya ba da umarnin su tsaya a gefen titi su sha kofi? Muryar Samir rawa ta fara. Shi yana jin haushin irin yadda Sudais ke yi masa kwarjini amma yana danganta haka da irin yadda Sudais ɗin ke da kwarjini da kamala. Samir ya ce, "Oh, ban fahimci maganar ba." Sudais ya kawar da kansa ya ce, "Ina so ka faɗa min matsayi-matsayi yadda zan bi na karkato tunaninta kaina ta so ni. Samir, rayuwana ne ke tangal-tangal tamkar ruwa a kan bokiti a kan yara. Ban zauna na koyi karatun soyayya ba ban san ta ina zan fara ba. Ban iya bin mata ba. Damuwar Rauda na tafiya da bugun numfashina. Na lura idan na yi sake numfashina na iya ɗaukewa a cikin 'yan daƙiƙun da ba wanda zai ankara balle ya kawo min ɗauki. Samir, ka saka ni a hanya na gane matata." Da mamaki da tausayi Samir ke kallon Sudais. Lallai ya yarda so mugun wasa ne. Ya yarda so guba ne kuma ya yarda so sarki ne. A gaskiya sai da ya ɗago ya ƙare wa Sudais kallo a ransa ya ayyana, Alhaji Sudais uban masu gida. Ya zama ba shi da ƙarfi balle dabara a gaban 'yar ciciniyar yarinya. Kansa ya sadda ya kuma ɗagowa daidai lokacin da aka kawo mishi kofi aka ajiye. Cike da ilimi Samir ya ɗauki fefan ya yaga ya ɗan goge bakinsa da hannayensa biyu sannan ya yi wa Sudais nuni da hannayensa da idanuwansa kan ya ɗauka mana. Sudais ya haɗe rai ya yi masa kallon kar fa ka raina ni. Ganin haka ya sa Samir ya ɗan yi jim ya ajiye nasa ya gyara zamansa ya ce, "Oga, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa, na farko dai dole-dole sai ka ajiye abin da ke sakawa tana jin tsoronka, wanda kai ka ɗauke shi a matsayin ba komai ba, sai dai wannan shi ne damuwar." Ba tare da Sudais ya kalli Samir ba ya ce, "Mene?" Samir ya ce, "Tsare gida, girman kai, da wannan abin wai sai ta ce tana son ka a farko." Sudais ya zaro idanuwansa ya cije leɓensa kafin ya saki yana nuna kansa da yatsa ɗaya ya ce, "Samir, ni ne mai girman kan?" Samir ya ɗan ɗago yana kallonsa don daburcewa ya ɗan ja kujerarsa nesa da Sudais kaɗan yana ɗan sunna kansa don kar ya kai masa bugu. Sudais ya ɗan murmushi ya ce, "Kar ka damu, ci gaba, ai ni na tambaye ka." Samir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Oga, ka gane, mata fa akwai masu aji. Akwai matan da suka san kansu suke kare mutuncin kansu, waɗanda kuɗin mutum ko kyansa ba zai saka su saki layi ba.
Bayan wannan ga irin matsalolin da ke tsakanin Hajiya wato Rauda da kuma kai, waɗanda ita kanta idan ba ka yi da gaske ba su ne hujjojinta na gudunka a rayuwa. Sannan sai ka kai zuciyarka nesa ya kasance ka sadaukar ko ka sauke kanka ka isar mata da saƙonka na hanyoyi daban-daban. Sudais ya tsare Samir da ido, a ransa yake ayyana wato shi wannan kamar ma mai jin haushina, sai ka ce wanda yake jiran irin hakan ya wanke ni. Uhum, amma ba komai, na tabbata shi iyakar hakan ne, kuma yanda ya faɗan na tabbata Samir mai kare ni ne a waje, ba dai ya haɗu da wasu masu yi min muguwar fassara ba. To amma me yake nufi? Ni na sadda kaina na bi ta? Ɗan murmushi ya wanda har ya sa Samir sauke ajiyar zuciya, domin a tsorace yake da Sudais. Sudais bai ce komai ba kuma bai sha Lipton ɗin ba ya miƙe ya ɗauki rigarsa da ke ratayayye wajen mota. Da sauri Sudais Samir ya ba da kat ɗinsa suka saka suka cire kuɗin, suka miƙa masa shi ma ya bi bayan Sudais ba tare da ya sha kofi ɗin ba. Haka suka ƙaraso wajen aiki wanda suna shiga aka fara tarbo Sudais da takardu. Murmushi ya yi ganin Shirem ya biyo shi siyan gold ɗin. Ya kawar da kansa ya yi nuni da yana zuwa. Wani gold ne da aka ƙera sa a Saudiyya. A lokacin sai suka nuna wa Sudais da Shirem shi ma gagarumin ɗan kasuwa ne. Sai ya dan darajar da abin ya yi tayin da ba su so don haka suka sallama wa Sudais. Sai da matarsa ta tayar da ƙafar baya kin san Larabawa da matansu, ta tayar da ɓalli domin ta gansa a shagon Sudais na Najeriya cikin talla Zee Aflam. Sarƙa ne da 'yan kunnaye ba masu wani girma ba kawai ƙirar ne aka yi ta 'yan gayu aka zuba zunzurutun kuɗi. Tana gani ta ji ai kawai tana so, shi ne ta tayar masa da hankali. Sai da ya yi tafiya gari ya gari ya zo domin Sudais ƙin ɗaga wayarsa ya yi. Don Shirem akwai ƙyamar duk mutumin da ba Balarabe ba. Wannan ya sa ba sa haye wa juna da Sudais. Domin shi kuwa ya ce ba zai je ya masa fadanci ba kowa yana neman na kansa, don haka kowa ya yi iko da nasa. Idan sun haɗu ma sai dai su gaisa daga haka ba wani abin da ke shiga a tsakaninsu. Sudais na zama a ofis ɗinsa Basma ta nemi izinin shiga ya ba ta. Tana zuwa ta gaishe shi kafin take gabatar masa da baƙin da suka yi na ƙasashe uku a safiyar yau, kuma duk sun zo ne a kan wannan gold ɗin. Sudais ya yi tsaye yana sauraron ta. Sai da ta gama ya lumshe idanuwansa bai ba ta amsa ba kuma bai sallame ta ba. Wayarsa ya ɗauka 'yar ƙaramar wacce ke ɗauke da lambobin manyan mutanensa. Sakawa ya yi ya buga kira har ƙasar Saudiyya. Tana ringin na uku aka ɗaga ɗayan ɓangaren aka yi masa sallama irin ta addinin Musulunci. Bayan ya amsa mutumin cikin yaren Ingilishi ya ce "Oganmu." Sudais ya ɗan saki murmushi ya ce "Wane ni ai kai ne oga." Mutumin ya ce "Na baka a gaskiya kai ne oga. Wai da gaske za ka fara harkar gawayi?" Sudais ya murmushi ya ce "Har na yi nisa a ciki." Mutumin ya ce "Masha Allah. Mutumina ka tafi da kaso fa. Allah ya taimaka ya kuma kare ka. Sudais ya amsa da "Amin maigidanmu." A tare suka yi murmushi. Sudais ya ɗan ja numfashi ya ce "Brahim wannan sarƙar zan samu wata ne irin ta?" Brahim ya ce "Sudais sarƙar nan ta fito ne a matsayin irin kayan da idan muka yi ƙwaya ɗaya ba ma sake irinsu. Ku kuka fitar da tsarinku cewar irin ƙirar ku unique kuke so. Ai Shirem kansa ya dawo da matarsa wai irin ta yake so. Har sai da ya ɗora min kuɗin sosai na nuna masa da ina irin haka da ban yi nisa har haka ba. Amana ɗaya ce. Ni na yi alƙawarin duk wanda na ɗauki alƙawari da shi ba zan ci amanarsa ta hanyar baiwa wani ƙirarsa ba, komin girman kuɗin da zai ninka mun. Sudais ya ɗan juya saman kujerarsa yana sauraron bayanan Brahim. Can suka yi sallama. Ƙurawa takardun gabansa ido ya yi kowanne da irin kuɗin da ya baiwa sarƙar. Kowanne kuwa ya ba da jibgegen kuɗi na mamaki. Murmushi ya yi ya miƙe ya cire rigar tasa ta sama ya ajiye a nan ya gaba. Basma ta ɗauko takardun ta bi bayansa. Ɓangaren gold gold ɗin ya nufa. Yana shiga ya shiga can wajen kofi ɗin ya ɗora babbar yatsarsa ta dama, wacce dole sai da ita zai buɗu. Yana buɗuwa ma wani gilas ne da wajen kwat shi ma. Gani na ya daidaita idonsa na dama abin ya yi wani zuzut ya buɗe. Zo ka ga sakin baki wajen 'yar mutan Nijar. Wannan sarƙa a rataye a jikin wani wuya na mace haka, sai ɗaukar ido take yi ba wani ɗafkekiya ba ce kawai tsaruwa da kyau. Bayansa ya waiwaya ya ga suna tsaye, da Shirem da Frank ɗan Amerika, wanda shi zai kai fada ne, sai mace Nadiya 'yar kasuwa ce ta zo ne siyar wa 'yar gidan shugaban ƙasa.
Wacce za a yi aurenta, sannan kowanne sai da ya faɗi ga abin da zai yi da ita, don kowa a wajensa an nuna ana son ta sosai. Murmushi ya sakar musu sannan ya ƙaraso inda mataimakinsa da sauran ma'aikatan da suke kula da ɓangaren duk sun hallara a wajen, sai Basma da ke riƙe da takardu tana ƙara karanto masa cikin ƙwararren Turancinta. Sai da ya gama sauraro ya miƙe, hannunsa ta miƙo masa da sauri. A hankali ya ƙara takawa gabansu. Kowanne sai ya duba da kyau ya jinjina kai, sai ya miƙa masa takardarsa, har ya zo kan Shirem, wanda shi ma ya amsa suna kallonsa. Ɗan murmushi ya sakar musu ya ce, "I'm sorry, ba na siyarwa ba ne." A tare suka zaro ido. Nadiya ta fara magana ta ce, "Uban masu gida, na ƙayyade mana kuɗinsa yanda kake so mu saya, cikinmu wanda yake iyawa sai ya siya." Sudais ya maida kallonsa kanta ya mata kallo ɗaya ya kawar da kansa. Shirem ya ce, "Sudais, ka taimaka ka siyar min da sarƙar nan. Ka dai san a tare aka yi mana tallarsa, ban san za ta burge matata ba sai yanzu. Ko abinci ba ta ci, ka taimaka min na je mata da ita." Shi ma kallonsa Sudais ya yi bai ba shi amsa ba. Frank ya ce, "Sudais, kar ka yi zaɓunta, ka siyar wa waɗanda suke addininka. Na rigayi dukkaninsu zuwa wajen nan sannan ban yi tayin wulaƙanci ba. Idan har kuɗin ne ba su yi ba na linka maka su sau uku." Kamar da wasa fama suke su tayar da 'yar hayaniya. Kowanne yana ƙara kuɗi kan na ɗan uwansa. Sudais ne ya yi musu sallama cikin ɗan ɗaga murya ko zai katse hayaniyar. Dakatawa suka yi gaba ɗayansu suna kallonsa. Gilas ɗin idonsa ya cire wanda hakan ya ba su damar ganin ƙwayar idonsa. Muryarsa a dake kamar yadda ya saba ya ce, "Na ce muku ba na siyarwa ba ne. Ban taɓa linka riba ba. Ba zan fara a kanku ba." Yana gama faɗa ya juya da niyyar tafiya domin yana da wani meeting ɗin. Da sauri Shirem ya riƙo hannunsa ya ce, "Amma idan ba saidawa ba ne me za ka yi da shi, Sudais?" Sudais ya bi hannunsa da ya riƙe masa da kallo, don haka Shirem ya yi gaggawar cikawa yana kallonsa. Sudais ya ɗan gyara wajen ba tare da ya ba shi amsa ba ya ficewarsa a wajen. Kowanne dai da ɓacin rai ya bar wajen suna ayyana daman shi haka yake, sai ya ga dama yake sakewa, idan ya ƙi sai ya ɗaure tamkar wani kurma. Da yamma kamar kullum Samir ya tuƙo Sudais a mahaukaciyar motarsa, wacce ba a ita suka je ofis ba, canzo ta ne suka yi. Hakan suke ko yana cikin ɓadda kama ko me shi dai ya san dalilinsa na yin hakan. Samir na biye a bayansa har falon da wata jaka, wannan karon wacce ba da ita ya fita ba, bayanta laptop ɗin ce. Faman zama suke yi sai hayaniyar su Rauda da Hafsa ta saka Sudais ya yi gaggawar kallon wajen kicin ɗin. Jin kakaniyar ta gaske ce ya saka shi ɗaga wa Samir hannu alamar bye. Shi kuwa ya nufi kicin ɗin gabansa na dukan ɗari-ɗari. Ja ya yi ya tsaya ya harɗe hannayensa ya zuba mata ido. Sun ba da baya ne wajen suna ƙara decoration ɗin kek ɗin da suke yi don murnar zagayowar ranar haihuwar Rauda. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.